Zai gaya maka. Shikenan buƙatar shi ta samu. Shi yasa wannan hiran gaba ɗaya ruka na Ahlus sunna ku toshe wannan ƙofa. Ba wani maganin hira da su da ɓata lokaci. Malamai sun yi tunatarwa, Nasiruddin Albani ya tunatarwa kan wannan, Shaykh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ya tunatarwa kan wannan, Kutayyib. Ina jin su lajnatu da'ima su ma sun yi fatawa kan wannan. Duka wannan hiran da ake yi a daina shi, dan yana kawo ƙofa ne kawai su ta zuba muku ƙarerai da sauransu. Ko shi da ma kazo sadaqaka wa huwa kazo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aljani tsoho mai satan ma Abu Huraira abinci, da ya kama shi ya ce to ga ayatul kursi kai, amma ba zan ƙara zuwa ba in kai, kar ka kai ni, kar ka yi kaza kaza, kar ka mun kaza. Da ya kawo magana gaban Annabi sallallahu alaihi ya ce ya yi gaskiya amma makaryaci ne. Don haka siffan su ne ƙarya, siffan aljanu ne ƙarya, suna yawan ƙarya, su ƙarya gare su. Don haka ku daina wannan sauraron su, ko sun faɗa abu ku daina gaskatawa, ku daina gaskatawa, ba ku da wata alaƙa da su, kawai kawai ku tafi, su fita daga jikin kawai, shine abin da ake so. Su fita kawai shine abin da ake so. Sai a dukuba wurin azkar, addu'an yamma da addu'an safe, wannan na taimakawa wurin hisin katanga a toshe ka daga shigan wani aljani, ko ya zo ba zai iya shiga ba. In an wurgo maka sihiri da izinin Allah ba zai shiga ba, sai dai in ranan baka yi ba, ka mance, ka rafkana, kai wani abu baka yi addu'o'inka na safe ba. Ga littafi na Hisnul Muslim, alhamdulillah, wanda ya samu karbuwa, Allah saka ma wanda ya tattara su da alkhairi. Haka ake so kai tunanin wani abu da zai taimaki al'ummar musulmi, ka wallafa musu wani abu ya zamo cikin sauƙi. Gashi na cikin aljihu za ka sa, da inda ka je ka buɗe ka karanta, an fasara shi cikin Hausa, an fasara shi cikin Turanci, ka karanta ka gane me ake cewa, ka ga Allah ya tsare ka. Duk sanda kake wannan addu'a Allah zai tsare ka. Kuma ba gwaji ake yi ba, yi ake yi kai tsaye, ba wai bari mu gwada mu gani ba, yi ake yi kai tsaye, ka karanta Allah ya tsare ka. To duk wani mai sihiri, mai baki, mai kambin baka, shine ayin ko kambin ido, duka ba zai kama ka ba. Wannan duk gaskiya ne, yana kama mutane da gaske, yana kama mutane da gaske. Shi yasa ka yawaita addu'a, ka yawaita addu'a, insha Allah ba abin da zai kama ka. To wai su zo su ce maka sun san me ke zuciyanka, ana ruƙa su nuna su ce wannan ga abin da yake kudurta, wannan shi zuciyar shi ba kyau, wannan yana kulla kaza, kuma a gaskata. A kalli mutum a riƙa ce mai haka ne, ba haka ba ne, ba ma bukatun tambayar shi, dan ba za su san me ke zuci ba. Ba wanda ya san me ke zuci sai Allah shi kadai. Tare da haka bayan ya san me ke zuci, ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun, ya alamu sirra wa akhfa, kuma shi ya san sirri da ma abin da ya fi sirri ɓuya. Allah ya sani. Wannan siffan Allah ne, Allah kaɗai ya san komai. Shi ne kad ahata bi kulli shay'in ilma. Wa kathiran ma yaqna bayna khalqihi wa ithbati ilmihi, kama fi hadhihi al-aya wa kama fi qawlihi ta'ala ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, li'anna khalqahu lil makhluqati adall dalil ala ilmihi wa hikmatihi wa qudratihi. Bayanin da ya gabata ne, ya ce so da yawa ana yana hada, Allah yakan hada tsakanin halittan da yayi da ithbatu ilmihi. Ku kula da wannan fiqhun da mala yake son fitar mana. Allah yakan yawan faɗin shi ya halitta kuma ya san abin da halittan take ciki. Yana yawan haɗawa a cikin maganar shi. Kamar da yadda ka sani ne, wanda ya wayan nan sai ya haɗa ka da wata takarda don ya nuna maka ya fi san me ke cikin wayan. In ka duba file kaza za ka ga kaza da kaza, in kana son kaza je ka wuri kaza ka shiga setting, sai ka je ka taɓa kaza za ka ga kaza. Yin abu yana tattare da sanin abin ciki da waje. To shine Allah madaukakin sarki shi ma duk sanda yake gaya mana wannan, shine al'asul. Duk sanda yake gaya mana halitta sai ya hada da ilimin shi a ciki, kamar yadda yake cewa ala, ku saurara, ya'lamu menene Ala ya'lamu man khalaq, na'am na'am. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wato ya'lamu man khalaq, Allah madaukakin sarki ya san wanda ya halitta, kuma wa huwa al-latifu al-khabir, shine wanda yake mai lutfa, mai sassauci haka, kuma al-khabir masani mai ba da labari, shine al-khabir wanda ya sani kuma yana gaya maka abin da yake cikin shi, shine yayi halitta kuma ya san abin da yake cikin halittar nan, shine yake ba da labari, shine ma'ana al-khabir da kha ba da kafun ba, wannan mai girma kenan. Amma al-khabir da kha wannan mai ba da labari. Shi yasa labaran duniya sai ka ji an ce al-akhbar, al-akhbar, labaran duniya, za a gaya maka me ke faruwa a siyasar duniya na yau da kullum daga khabar, ba da labari. Li'anna khalqahu lil makhluqat, domin halittan da yayi ma halittu gaba ɗaya, da ɗan adam ne, da saman da ƙasan da ruwa da duwatsu da itatuwa, adallu dalil, shine dalili mafi bayyana ala ilmihi, akan ilimin Allah. Halittan da yayi masama yana nuna shi yafi kowa sanin sama ɗin, wa hikmatihi wa qudratihi, da hikiman Allah da kuma ƙuduran Allah. Wannan duk suna koya mana tunani. Shi yasa wanda yake ya fahimci addini babu buƙatar a kira shi da wani suna game da akan ce Muslim philosophers, saboda duk wani tunani ya bi bayan musulmi, sai dai in musulmi bai raya wannan gidana na ilimin tunanin ba, ya dankwafe shi, ya ƙi tunanin. Amma wanda Allah ya sa ya yi tunani, to haka ake son musulmi ma, balle malamin musulunci. Shi yasa malamai suka yi tunatarwa cewa idan kana maganan philosophers, kana maganan wasu mutane ne Girkawa can daban. In kuma kana maganan malaman musulunci, kuma kana maganan wasu mutane ne masu aiki da wasu ƙa'idoji na Alkur'ani da hadisi, su ma daban. Amma in ka haɗa sunayen biyu, suka ce suna da ja da wannan suna, suna da ja. Domin falsafa in ka ɗauke shi akan nazarin hikima, nazarin hikima shine falsafa misali, to duk wata hikima tana cikin musulunci, Alkur'ani da sunna, an danne mana, an koya mana su. In kuma ka ɗauki falsafa a wata makaranta mai ƙa'idoji irin tasu, wanda su Socrates da Plato da Aristotle da tarkace irin waɗannan suke kai, to su kuma ƙa'idarsu sun babbanta da ƙa'idan Alkur'ani da hadisi, domin su makarantarsu suna da nasu hanyar gano ilimi. Ƙur'ani da hadisi, addinin musulunci shi ma na da nashi hanyar gano ilimi. To idan ka ce za ka haɗa su su biyu, to shine malaman suka ce to ka cakuɗa abubuwa kishiyoyin juna mabambanta a wuri guda, kuma diddani la yajtami'ani, kishiyoyi biyu ba su haɗuwa. Ruwa da wuta duka ka haɗa su a wuri kwano ɗaya ka zuba ka rufe, ba za su haɗu ba. Dole wanda ya fi rinjaye ya rinjaye ɗaya, amma ba za su haɗu ba. Ziddani la yajtami'a. Dan haka kana maganan wancan makarantar falsafa da wannan makarantar musulunci kishiyoyin juna ne, ba za su haɗu ba. Shi yasa suka ce kuskure ne siffanta wasu malamai da cewa yan falsafan musulunci. Musulunci akan kai shi ya zo da hikimomin shi, kuma ya koya mana yadda za mu yi tunani. Ya ce wa ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kullum tunani suke a halittar sama da ƙasa. A sama su kalli sama su ga yadda rana take motsi, take faɗuwa, take fitowa, alfijiri ke fitowa, shafaƙi ke ɓacewa, duka suna kula da wannan. Su kuma kalli yanayin hikima yadda ruwan sama ga yadda yake samuwa, ga hadari ga motsin shi, ga yadda wata ke fitowa yake komawa, ga cikan hasken shi, ga yadda yake rage haske. Duka wannan tunani kwana nawa suke yi kaza. Shi yasa duka Larabawa suna da wannan ilimin tuntuni, suna bayani akan shi. Ba wai sai an ce a koma ga ilimin 'yan falsafa me suka ce ba. A shari'a ta riga ta gaya mana me take buƙata da mu a wannan ilimi, hatta ga ilimin taurari ta gaya mana me zai mana amfani. Amma mu koma muna kutsawa wai ga wani Zodiac stars ne suke ce musu ko mene, za su gaya maka me zai faru gobe. Waɗannan taurarin duba kenan. Cewa ilimi ne, mu mun tsuke kwakwalwarmu, haka masu yi suke faɗa mana a cikin unguwa. Mun tsuke kwakwalwarmu, shi yasa muka ƙi gane wannan ilimin. Wai da shi da ilimin waya ba babbanci. Yadda kana wani gari, wani na wani gari, za a ma waya kuma kai magana da shi. Wanda bai sani ba sai ya ce sihiri ne. Don haka su ma wannan ilimi da za su faɗi me ka fito gida yi, me ke zuciyanka, me ya kawo ka nan, wai wannan ma ilimi ne. Dama komai ilimi ne ai. Ai yin shirka ma ilimi ne, amma mai amfani ba ilimi mai amfani ba. Yin shirka sai mutum ya ji an koya mishi ga yadda ake yin kaza, ake yin tsafi, ake yin kaza, ake sihiri, ake kafirce ma Allah, amma ba mai amfani ba ne. Kamar yadda aljanu suke koya wa mutane, shi yasa Allah ya barrantar da annabin shi Suleiman, wa ma kafara Suleiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Suke ilmantar da mutane sihiri, dan haka ilimi ne ai. Yu'allimuna an-nas, suna ilmantar da mutane. Ko hatimin Annabi Dawud suka koya maka, ai ilimi ne. An koya maka hatimin neman mulki amma ta tsafi. Ga hatimin Annabi Suleiman, ga hatimin Annabi Yusuf, duka za su koya maka tsafi, ilimi ne an koya. Don haka komai ma ilimi ne ai. To amma mai amfani muke nema, ba ilimin da zai kai mu ga kafirce ma Allah ba. Ilimin da zai kai mu ga kafirce ma Allah, wannan ba ma son shi, kuma ba ilimi ba ne mai amfani. Don haka don kai musun shi kayi daidai. Wannan ilimi ne wanda ya fita daga cikin kima na yadda aka bar ɗan adam ya tsaya, don suna wuce iyaka. Abin takaici, har wani marubucin tafsiri da yake da wata aƙida mara kyau cewa yi mai sihiri mai ƙwaƙwalwa haziki, Allah yana ba shi mala'iku kyauta su taimake shi. Ya zai zama haka? Wai mai ilimi, mai sihiri haziki, mai yin abin sosai, Allah yakan ba shi wai mala'iku su taimake shi. Da wannan da yawa suka halaka, da yawa suka halaka, tunanin cewa wani ilimi ne za a faɗaɗa maka shi. Amma an fita an shiga littafan Yahudawa, yawanci su suke wannan aikin. Kuma Annabi Allah Suleiman ya fama da waɗannan Yahudawan tuntuni. To ba su bar wannan gadan gadar da ilimin ga mutane ba har ya taho ga wannan zamani. Allah ya tsare mu da wannan, ya tsare mana imanin mu kuma. To nan muka zo ƙarshen wannan aya, insha Allah sai mu tashi wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah fa yanzu zai yi mutum kuma ya gaya ma mala'iku manufan shi cewa ga abin da yake son yi. Za mu ji wannan kissa don tana da tasiri ga rayuwar ɗan adam, dan nan ne tushen rayuwa, nan ne asalin me ya faru kuma menene manufan zuwan mu nan duniya. Duka a wannan juz'i na ayoyi za mu ji su, musan me muka zo yi duniya. Dan ba asalin mu nan ba ne, ba asalin mu nan ba. Akwai wani dalili ne da ya bujiro aka kawo mu nan. To za a komar da mu gidanmu na asali idan mun yi kaza, idan kuma ba mu yi ba sai a canza mana guri. Allah ya komar da mu gidanmu na asali. Na malam.
Malam, dangane da maudu'in da ka ɗauka kusan na ƙarshen nan.
Na.
Ƙasar nan, musulmin ƙasar nan sun yi rashin sa'a, zan ce, irin shugabannin da suka biye bayan jaddada musulunci da aka yi daga Shehu Usman.
Na.
Har ya kai ga Turawa sun samu kafa na nuna musulmi ba su san komai ba. Domin ko da a turance idan misali mutum zai ƙoƙari ya ɗauki mai kalmar literacy take nufi, bi ma'ana menene kalmar ilmantuwa take nufi, za ka ga tana nufin wanda zai iya karantawa ya rubuta, ba a ce da harshen Turanci ba. Domin da harshen Turanci ne kenan wanda zai iya karanta ya rubuta da Faransanci Ko da girkan.